Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Yayin da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ke yin Allah wadai kan ƙudurin gwamnatin tarayya na ƙarin farashin man fetur a kamawar sabuwar shekarar 2022. Gwamnatin ta ce har yau tana nan akan bakanta na kyautata rayuwar malam talaka kamar yadda ta ɗau alkawari tun da fari. Masana a sha'anin tsaro sun fitar da waɗansu shawarwari da suka ce matuƙar gwamnati da al'umma za su yi amfani da su. Ko shakka babu za a kawo ƙarshen masu garkuwa da mutane akan titunan ƙasar nan. 'Yan gwagwarmaya sun yaba wa ɗan jaridan nan mawallafin jaridar Daily Nigerian Jafar Jafar bisa ƙudurinsa na tallafawa mabukata da kuɗin da gwamnatin jihar Kano ta biya shi kan shari'ar da aka fafata tsakaninsa da gwamnatin jihar. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ne ke muku sallama ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Kamar yadda aka ji tun bayan bayyanar ƙudurin gwamnatin tarayya na janye tallafin man fetur da zai sanadiyyar ƙarin farashin man a wannan ƙasa, hankulan al'umma ya tashi tare da yin Allah wadai da wannan ƙuduri da ke barazana ga rayuwar malam talaka, wanda ita ma ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta bakin shugabanta Comrade Ayuba Wabba ta sawu tana mai bayyana rashin jin daɗinta kan wannan batu daga bakin shugaban kamfanin NNPC na ƙasa Mele Kyari da ke sanar da yiwuwar sai da farashin man kowace lita kan naira 340. Cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar ga manema labarai ta ce abin da gwamnatin ta fake da shi na janye tallafin man da ake ganin waɗansu tsirarin mutane na amfana ba hujja ba ce. Idan an yi duba da yawan alƙalman kuɗaɗen da za su tafi ga mutane miliyan 40 da za a dinga rabawa naira 5,000 kowannensu a kowanne wata, da yawansu ya haura na tallafin man da ake kashewa. Comrade Wabba ya ce ƙarin farashin man babu abin da zai haifar face hauhawar farashin kayayyaki da tsadar rayuwa ga al'umma, baya ga taɓarɓarewar tsaro da zai ci gaba da faɗaɗa a sassan wannan ƙasa. Wanda yake a nata ɓangaren gwamnatin ƙasar na ganin dukkanin wani ƙuduri da za ta zartar baya tabbata sai da manufar kyautata rayuwa al'umma. A don haka ne ma ta ga dacewar janye tallafin man fetur ɗin a wannan lokaci kamar yadda hukumomi a duniya suka jima suna ba ta shawarar aikata hakan. Honorable Bashir Ahmad hadimi ne ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan kafafen sadarwa na zamani. Ya ce ya kamata masu ganin baikin gwamnatin tarayya kan wannan ƙuduri su dinga la'akari da halin da tattalin arzikin duniya ya samu kai. Domin ta haka ne kaɗai za su tabbatar da irin namijin ƙoƙarin da gwamnatin ke yi kan al'amuran da suka shafi al'umma.
Babu wani shugaba da zai so ya ga al'ummarsa a cikin halin da aka tsinci kai a yanzu, tun da kan harkokin tsaro da kuma hauhawar farashin wasu kayan masarufi. Ba Najeriya ce kaɗai take cikin irin wannan hali ba, hali ne da duniya gaba ɗaya ta tsinci kanta. Idan masana harkan tattalin arziki ma suka zo suka yi magana, za ga cewa Najeriya tana ɗaya daga ƙasashen da su abun ma bai shafa ko kuma ya yi muni kamar yadda ya yi muni a wasu ƙasashen da suke da alaƙa ko kuma suke da kamanceceniya da Najeriya ba. Manyan ƙasashe irin su America, China, Germany, wanda su suke tace maman da suke amfani da shi a ƙasashensu, irin hauhawar farashin man ya samu. A baya-bayan nan a ƙasan Ingila, duk masu bibiyan al'amuran da suke faruwa a irin wannan ƙasashe za su faɗa mutane cewa an sha wahala a kan man fetur wanda su ma kusan shekara 30 ba su ga irin wannan yanayi da ƙasan ta samu kanta a yanzu ba. Duka idan muka kalla, idan muka canja dola zuwa naira, zan iya cewa Najeriya tana ɗaya da ƙasashen da ake sai da duka waɗannan abubuwa a mafi ƙarancin farashi. Ba ina cewa hakan yana da alaƙa ko kuma hakan ya kamata Najeriya ya kamata ta ƙara kuɗin man fetur ko kuma da janye tallafin man fetur ba. Mu gane cewa wannan abu ne da ya shafi duniya baki ɗaya.
Honorable Bashir Ahmad kenan, hadimi na musamman ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan kafafen sadarwa na zamani. Ko da yake ba gwamnatin Buhari ne kadai aka taɓa ganin irin wannan aniyya ta ƙarin farashin man fetur ɗin ba. Domin mafi yawan al'umma na sanar da yadda gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Jonathan ta fuskanci tutsu daga al'umma biyo bayan fusata da suka yi kan ƙudurin gwamnatin a wancan lokaci na ƙarin farashin man da suke ganin zai ɗaiɗaita musu rayuwa. Cikin waɗanda suka nuna rashin amincewa kan wannan ƙari kuwa har da wakilan al'umma da aka jiyo su sun yi wani zama na musamman da suka kira a majalisa ta bakwai, inda muhawara ta ɓarke akan ƙin amincewa da janye tallafin man fetur ɗin da gwamnatin wancan lokaci ta shirya yi, dogaro da hujjar cewa hakan na iya jefa al'umma halin kuncin rayuwa.
Mr. Speaker, my dear honorable colleague, my name is Suleiman Abrahman Kawu,
Order, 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 honorable colleague.
representing Sumaila Takai Federal Constituency, Mr. Speaker, from Kano. Mr. Speaker, I am 100% aligned myself with the movers, sponsors and movers of this motion, and from the way our honorable colleague contribute, it shows that the aggregate members of this house are not in support of removal of the oil subsidy. Mr. Speaker, it clearly shows that economically this policy is wrong. Politically, it is wrong. Socially, it is wrong. Morally, it is wrong. Legally, it is wrong. Democratically, it is wrong. Moreover, religiously, it is wrong.
Ko da ce irin wannan yunkuri da wakilan al'umma irin su Honorable Kawu Sumaila suka yi a wancan lokaci na yin waigi ga janye tallafin man fetur bai yi tasiri ba. Amma dai malam talaka ya ji sanyi a cikin zuciyarsa, sanin cewa ko ba komai ana yi ne domin kyautata buƙata ta sa. Wanda tasirin irin wannan yunkuri na nan zaune a zukatan al'umma da ke cike da damuwar yadda gwamnatin wancan lokaci ta karɓi mulki a lokacin da farashin man ke ƙasa da ₦100 kacal. Shin ko ina matsayin wakilan al'umma a wannan majalisa ta tara kan wannan ƙuduri na janye tallafin man fetur ɗin? Kafin jin matsayin nasu, bari mu ji matsayin 'ya'yan jam'iyyar PDP kan irin kallon da suke wa salon mulkin jam'iyyar APC a wannan lokaci, wanda a cewar Suleiman mai kasuwa Rano, gazawar gwamnatin a bayyane yake ƙarara idan an waiwayi yadda suka gudanar da nasu salon mulkin.
Kinsa a ce wai za mu waye gari sabuwar shekara da ƙarin kuɗin man fetur, ga ƙarin kuɗin wutar lantarki. Dama mu a arewa wutar lantarki nan ba ma samun ta, kamar ni a yankin na karamar hukumar Rano a cikin kwana 30 ba ma wuce na sati ɗaya ko kwana 10, kwana 20 ba mu da wutar NEPA. A ce za a yi mana ƙarin wutar kuɗin wutar NEPA, wannan wani irin bala'i ake so mu zama mu samu kanmu a ciki? Ga ko harkokin tattalin arzikin ƙasa ya fi da yaki daɗi, da me zaka ji?
Ana zargin jam'iyyar ku ta PDP da ita ce silar jefa ƙasar nan a halin da yanzu al'umma suke kokawa ba.
Da ni da kai duk muna shiga shaguna muna sayayya, kuma dukkanin mu yan arewa ne. Babu abin da za a gaya wa PDP in ba godiya za a yi wa Allah ba. Don haka ma nake kiran mu ƙara haɗa kanmu yan PDP Kwankwasiya, mu ƙara haɗa kanmu ƙasa gaba ɗaya. Wannan ƙalubalen idan ba ita PDP ba mai maganinsa da izinin Allah. Ina son in tabbatar maka yadda jagoran dattawan jihar Kano gaba ɗaya da mataimakinsa Alhaji Wada'i Irano yadda suke tiritiri da haka jama'a, wallahi in ba din ana irin wannan mutanen suna kawo ɗauki a cikin harkokin jama'a ba, mutane da yawa sai sun shiga halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda
Saboda gaskiyar magana gwamnati ta riga ta ci amana talakawa. Ni kai na fa yanzu ko tausayin gwamnatin nan nake ji. Shi Buhari a matsayin shekarunsa ido ba Allah da magoya bayansa, in dai za su jefa mutane irin wannan tunanin, kullum sai dai a dinga danne talaka ana karya shi, babu tsaro, babu zaman lafiya. Ina tabbatar maka in dai talaka bai canja APC daga gwamnati ba, to ya cuci kansa, kuma wallahi sai dai kuka da kansa.
Suleiman mai kasuwa kenan mai magana da yawun jam'iyyar PDP a yankin karamar hukumar Rano. Da wannan kuma bari mu karkato da akalan shirin nan Kano domin jin wainar da ake toyawa. Mu fara da batun kudirin gwamnatin jihar kan bunƙasa fannin noma da kiwo, wanda akan haka ne gwamnatin ta yi wani haɗin gwiwa domin tabbatar da wani shiri na musamman domin horar da sabbin dabarun noma da kiwo ga manoma da kuma makiyaya. Comrade Abdulrashid Kofar Mata shine shugaban shirin nan na noma da kiwo ƙarƙashin Sasakawa. Ya tabbatar da manufar wannan shiri shine inganta noma da kiwo. Manufar da Comrade ɗin ya ce ta saje da mafarkin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje na samar da ayyukan yi ga al'umma.
Na miƙa godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mataimakinsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna wanda shine kwamishinan noma na jihar Kano, da manajin darakta na hukumar NADA Dr. Junaidu Muhammad, da Malam Ibrahim Garba SPC na shi wannan shiri na noma na jihar Kano. Wannan shiri da aka kawo shi ga jihar Kano, manoman jihar Kano a kullum ya kamata su ci gaba da yi wa ita wannan gwamnati ta mai girma gabna addu'a, domin al'amari ne wanda a tarihin jihar Kano dole ka saka shi a cikin shirin da aka kawo shi na kai tsaye wanda zai taɓa rayuwar manoma matuƙa. Shiri na wajen dala miliyan 95 an ba mu dama muna yin wannan shiri directly ba tare da canza tsarin yadda wannan shiri zai tafi ba. Hakika wannan ya nuna cewar manoman jihar Kano da izinin Allah kafin wannan shiri lokacin sa ya ƙare cikin shekara 5 za a ƙara samun haɓakar arziki.
Comrade Abdulrashid Kofar Mata kenan shugaban shirin bunƙasa noma da kiwo ƙarƙashin shirin nan na Sasakawa. Wanda kuma guda cikin waɗanda suka amfana da samun wannan horo, Jamilu Malam, ya yi godiya ga dukkanin waɗanda suka yi ruwa da tsaki wajen ba su wannan horo domin tallafa sana'o'insu.
Babu abin da za mu ce mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam da kuma mataimakin gwamna ta Nasiru Yusuf Gawuna da kuma shugaban hukumar NADA Dr. Janaidu, sai dai mu ce Allah ya saka masu da alkhairi bisa jajircewa da suka kawo mana wannan tsari na taimakon manoma, yanda za a horar da manoma dabarun noma na zamani, a ba su kayan aiki kyauta su yi abin kuma su amfana fiye da da, kuma za su ga cewar abin da ake ba su suke noma ya ragu, kuma sun samu abin da ya fi na da. Da bankin musulunci da ke Jidda, Allah ya saka masu da alkhairi. Tunda mai girma gwamna ya hau a wannan tenuwa, in dai aka ba da abu musamman a ƙarƙashin wannan Dr. Janaidu din, shugaban NADA din, in dai an ba da abu, ai duk abin da ya zo NADA dama yana ta da manoma har na ƙasa. Duk sanda ba a kai, bari in gaya ma, manomi ne fa za a zo a bashi training, amma in je an bashi kaza ya ci. Akwai wani kwamar Abdurrahid Ƙofar Mata, muna godiya bisa jajircewa da tsayuwa da kai akan wannan program. Za su tsaya tsayin daka su ga tabbatar da an yi gaskiya, an yi adalci, abin ya zo. Muna gode masa AAC na Warawa da shi kansa Malam Umar, wanda yake shine EA group leader na wannan tafiya, Allah ya saka masa da alkhairi.
Jamil Malam kenan, guda cikin waɗanda suka amfana da tallafin noma da kiwo a gwamnatin jihar Kano. Kamar kuma yadda aka saba ji daga wajen gwamnatin, akwai hadiman da ke tallafawa al'ummar jihar Kano, wanda daga cikinsu kuwa akwai Alhaji Abdulkarim AA Zaura, wanda a wannan lokaci aka jiyo hadiminsa Ɗahir Ahmad Mai Wuddadu. Da a wannan lokaci aka jiyo hadiminsa Ɗahir Mai Wuddadu na mika gudunmawar kuɗi har naira 200,000 ga Malam Mustapha Kalama, guda cikin mazauna unguwar Gaida Ja'in kenan, biyo bayan kokensa da ya kai kunnuwan AA Zauren.
Na samu wannan koke na wannan gini da kuma wannan taimako da ake nema wanda za a yi maka don a tallafi rayuwa raka a matsayin wanda shekaru suka ja kuma kake buƙatar wasu abubuwa da za a taya ka wajen tallafar rayuwa. To lokacin da maƙota da al'umma suka zo suka samu suka yi min maganar ba mu da damar da za a iya yin wannan aiki a wannan lokaci, kasancewar shi Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura baya ƙasar nan, yana can ƙasar Paris. To alhamdulillahi, dan kuɗi da muka samu wanda ya turo dan a ɗan rarrage wasu alƙawarurruka, za mu yi amfani da wannan gaba domin a samar da wannan tallafi da wannan taimako da ake nema na wannan gini da ake so a yi maka cikin ikon Allah da ya dasa. Abin da muka yi lissafi cewar gurin zai cika kamar 250, wanda ni in Allah da ƙarƙashin mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura za mu ba da wannan gudunmawa ta mu ta naira 200,000 a yanzu a wannan guri da yardar Allah da taimakon Allah.
Malam Ɗahiru Ahmad Mai Wudadi kenan, babban hadimi na musamman ga Abdulkarim AA Zaura. Shi ko Ibrahim Soja Kantin Kwari ya bakunce mu ne domin tabbatar da matsayinsu na tabbatar da kare kimar gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Da sojan ke cewa ba za su taɓa zuba idanu ana taɓa muhibbar jagoran nasu ba.
An taɓa uba, an taɓa uwarmu gwaggo a jihar Kano. Shi isa muka fito muka ce a layin gwamna muke, kuma za mu kare kimar mai girma gwamna, za kuma mu kare kimar mai girma Professor Hafsa Abdullahi Umar Ganduje, domin kare kimar iyayenmu a siyasance daidai ne. Kuma APC muke yi, Baba Ganduje muke yi, kuma tsarin da ya ce mu yi a Kano shi za mu yi.
Wai ba kwa so a yi sulhu ne, soja?
Ai su ba su san ma mai sulhu ba. Ai maganar sulhu, alfarma da kimantawa da daraja ta cikin su waye ba aiwa ba, musamman shi Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau. Kalamai da ya tafi yayi wanda ba ɗabi'unsa ba ne, ba tarbiyarsa bace. Amma mun ji wasu makusantanka, musamman irin wannan Kabir BBC da Lam. Oke, ba za mu taɓa kimar mutum ba, amma duk ranar da wani ya zo ya ce zai cakumo gwamna, ko zai cakumo matar gwamna, ko zai cakumo ƴaƴan gwamna, ko zai taɓa mutuncin gwamnatin, wallahi sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Idan ba za su zauna ba, su yi gaba, akwai wata jam'iyyar. Kuma magana da ake cewa waye shugaban cushe-cushe ko waye shugaban yanke-yanke, na farko wane ne shugaban lashe amai, wane ne shugaban faɗa ba cikawa, waye shugaban rantsa-rantsa a jihar Kano? Wannan ita ce matsayarmu, ko su dawo ai sulhu ko kar su dawo ai sulhu, oh su ta shafa umma ta gaida asha.
Yayin da Ibrahim Soja Kantin Kwari ke bada kariya ga gwamnatin jihar Kano, shi kuwa Mujisi Gamjingau na ganin cika da tambatsar da Kwankwasiya ke yi a halin yanzu ta kai jallan da duk inda ka shiga a cikin jihar Kano sai ka samu ahalin jar hula da ke fatan jan ragamar jihar a shekarar 2023.
Jam'iyyar mu ta PDP Kwankwasiyya ta cika ta tumbatsa. Babu wata jam'iyya da ake kwaikwayo ake marmarin a haɗa tafiya da ita irin jam'iyyar mu ta PDP Kwankwasiyya. A nan ma nake tunawa da mai girma Barista MB Shehu Fage, irin tiritirin da kake yi da al'umma, musamman 'yan ƙaramar hukumar Fagge. Addu'ar mu shekara ta 2023 Allah isa kai habzi da kujerar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Fagge, domin wanda yake kai ya gaza, ya zo yana rigima da shugaban ƙaramar hukuma. Kuma Ina mai tabbatar ma da cewa in ka ce irin wannan siyasa za ka yi, to za ka ɗanɗana kuɗa ka a siyasa, domin ka zo ka taimaki al'umma shine abin da aka tura ka, ka faɗa nawa aka baka constituency project, kuma aikin nawa ka zo kai, mutane nawa ka samo ƙofa, mu ka taimaka, a ina kai ayyuka.
Akwai bangarori da dama a ƙaramar hukumar Fagge da al'umma suke neman a kama su ɗauke. Shi MB Shehu Fage ta ina?
Ni da kaina mai girma Barista MB Shehu Fage na kai yara ya biya musu kuɗin qualifying lokacin da aka fara jaraba da yawa. Sannan lokacin da aka shiga kamfani na cutar corona, nan ma ya taimaki al'umma. Wannan abin da mai girma Barista MB Shehu yayi sai i daidai da halin Nura Usaini Farazza. A municipal yana kamanta irin wannan abin da Barista MB Shehu Fage yake yi. Kaga dama yan tagwayen Kwankwasiya ne, Fage da municipal, da yadda Allah wa'annan zaratan matasan za a tura, domin Kwankwasa da kankin kansa ya ce a gode wa'annan mutane, domin irin yadda suke riƙe mai yan jam'iyya ba wanda ya sai haɗa kansa da su.
Miji Sigam Jingau kenan, tsohon mabukacin ɗarewa kujerar wakilcin Gwale a zauren majalisar jihar Kano. Yana wannan batu ne kuma a lokacin da muka jiyo Yusuf Bashir na jan hankalin Kanawa kan su yi hankali da 'yan bugen siyasa da ke musu roman baka a lokacin da suke da buƙata, yana mai tabbatar da nagartar Sanata Barau Jibrin wajen sadaukar da bukatarsa akan ta al'umma.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano su yi hankali da 'yan 419 ɗin siyasa, su yi hankali da 'yan cogen siyasa, su yi hankali da 'yan awon igiya. Domin shekara 20 da suka wuce baya, Barau Jibrin mai kyautar mota ne, mai kyautar dala ne, mai kyautar maka ne, mai kyautar gida ne. Don haka ne ya kamata al'ummar jihar Kano su farka su gane cewa akwai 'yan siyasa na gaske.
Su waye 'yan siyasa na gaske?
Barau Jibrin shine amsa a jihar Kano. Babu wani garkuwan ilimi sama da Sanata Distinguished Barau Jibrin Maliya. Domin Barau ya gina makaranta, ya gina makaranta. Ina kira ga al'ummar Kano su shigo wannan jirgi, jirgin fito.
Me yayi har kuke kiransa da amsa a jihar Kano?
Barau Jibrin ya taba ilimi, ya taba noma, ya taba lafiya, ya taba wuta. Barau Jibrin aikinsa ba zai lissafu ba, domin sai dai ka haɗa siyasar Barau da sanatoci na America. Zai kai comparing ɗinsa da irin su McKelly Democrat, irin su John Boozman Republican, irin su Tom Cotton, irin su Chuck Grassley.
Amma baka jin siyasar Amurka daban, siyasar Najeriya daban, wala Allah?
Ai magana experience ake ma magana. Waye Kano take da buƙatar wani abu, in ka haska Barau an gama. Way out ɗin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya jawo Barau Jibrin ya bashi takara.
Yayin da Yusuf Bashir midfielder ke wannan batu, ita kuwa Hajiya Aisha Mai Turare na mamakin masu ganin baikin kwamishinan ƙananan hukumomi Murtala Sule Garo. Har ma dai bata gushe ba tana mai yin karatun baya ga waɗansu jagororin siyasar jihar Kano.
Wai Murtala Sule Garo wai a Gabasawa ne ko yayi magana akan Malam Shekarau? To shi Malam Shekarau ɗin da ya taba Dr. Hafsa Umar Ganduje mai aure mai mutunci, ba a ce mar komai ba, sai a zo ana ta afkawa mai girma Murtala Sule Garo. To ko sun so ko sun ki, Murtala Sule Garo shine gwamna. Dan zago mun san shi tun muna NPP. Malam Shekarau, ka manta hasadan da ɗan zago ya dinga yi maka har iyalinka sai da aka taba martaban garkuwa lokacin muna NPP? Kai in ka manta, mu ban manta ba. Wayannan ɗan zago ai ba mutane ne da har ma za su juye maka hankali ka bi su wai za a yi sulhu in ban da su, wai kai ba za ka zauna kai sulhu da su ba. To kai soro, bari in gaya maka, soro na municipal nan kujeran ko kaso ko kaki wallahi sai ka batta, ko kana kuka ko kana ihu sai ka batta. Mu wannan gwamnatin gaskiya muna ji da ita, gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ba abin da ba su mana ba. Kuma President Abdullahi Abbas shine shugaban jam'iyya, ko sun so ko sun ki, su da mulki wallahi haihata haihata. Kuma da suke cewa wai za su mana taɓare, kai ka manta Malam Shekarau lokacin da muka yi NPP da aka zo aka ce za a yi taɓare, da kuma aka zo aka ce ka zo ka mika wa takai, kace kai ba za ka mika wa takai ba, kai ka kada takai. Bari in gaya maka.
Hajiya Aisha Mai Turare kenan, 'yar siyasa mai goyon bayan gwamnatin jihar Kano. Har ma dai idan ana batu na nuna goyon baya, mun jiyo yadda aka ce wani kwamitin shura a karamar hukumar Dala sun kai ziyarar miƙa wuya ga siyasar Gandujiya ta hannun shugaban karamar hukumar Honorable Ibrahim Dan Isli. Nura Sadiq Adakawa na cikin wannan tawaga. Cikin kalaman da ya gabatar ya fayyace dalilan da ya sanya suka karkata ga tsagin gwamnati, duk da cewa su 'yan asalin siyasar gidan Sanata Malam Ibrahim Shekarau ne.
Dalilin taruwan mu a nan bisa wani abu da ya faru na rigingimu da ake yi cewa wannan suna ɓangaren gwamna, wannan suna ɓangaren Malam Ibrahim Shekarau. Mun zauna wani tsawon lokaci muna tattaunawa a junanmu domin mu nema wa kanmu mafita. Muka tsaye da shawara cewa lalle mu ba inda za mu je, muna cikin jam'iyya. Wannan ta kai mu shine muka ce mu zo wajen mai girma Bayis, wanda tuntuni tare muke faɗi tashi a siyasa da shi. Ya san wahalar mu, mun san wahalarsa. Ya san faɗi tashin mu, mun san faɗi tashinsa. Wannan ta jawo muka kawo masa cappa domin ya gaya wa gwamnati mu al'ummar ƙaramar hukumar Dala, 'yan gidan Malam Ibrahim Shekarau, muna tare da gwamnati 100%, muna tare da shugabancin Abdullahi Abbas, ba gudu ba ja da baya.
Sannan a ƙarshe muna fatan samun maslaha idan Allah ya kaddara za a same ta. Wannan shine abin da muka fi so. Allah ka ba mu nasara, Allah ka ba wa jam'iyya nasara.
Yayin da Nura Sadiq Adakawa ke tabbatar da mubaya'arsu ga tsagen gwamnati, shi ko Hallar Man Sharaɗa a nasa hangen akwai buƙatar lamba ɗaya taka tsantsan da hadiman da ke jikinsa da a zahiri yake tunanin masoyansa ne na hakika, bayan kuwa masu fuska biyu ne a siyasance.
Shawara na zo in baka, mai girma lamba ɗaya, domin baka da gida a siyasa. Kuma jiya mun samu labari bisa zargi mai girma lamba ɗaya na tsaye yiwu kamar zai wannan aka tattare. To waɗannan mutanen yan caji an ne, domin ba yin ka suke ba, gaba ɗayan su yaran Sardauna ne kake ɗebo su. Kuma nan da wata 2 za ga sun fara dawowa wajen Sardauna suna ba da haƙuri akan a yi musu afuwa akan abin da suka yi.
Amma yanzu a ce wanda yake matsayin lamba ɗaya a jihar Kano a ce bai da gida a siyasance.
To ina ya ga gida? Saboda haka maganar da muke yi kamar Aminu Muhammad Adam, mutumin da aka san shi akan gwagwarmaya, wanda Aminu Muhammad Adam jin kunne na a baya yake faɗa yake cewa yayi jarabawa a Bauchi, wani profesa ya musu jarabawa. Scenario din wannan jarabawa shine faifan bidiyon dala. Akan wannan ya zauna ya zana jarabawa nan, kuma shi da yake a jihar Kano saboda alakarsa kusan da abin ya mafi kowa cin wannan jarabawar. Amma yau wai Aminu Muhammad Adam ne yake cewa wai mai girma Malam Ibrahim Shekarau wai reciprocal arrangement shine cushe-cushe. Kuma mutane suna zuwa suna mana kuka cewa akan me Aminu Muhammad Adam zai tafi gurin da a baya shi da kansa yana zargar su, domin wannan faifan bidiyon dalan ai kai ka sha kalubalanta wannan gwamnatin akan wannan abin cewa mutane su daina binta.
Hallar Man Sharaɗa kenan, hadimi a siyasar gidan Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa, wakilin birni a zauren majalisar tarayyar ƙasa. Daga yankin karamar hukumar Fagge kuwa, Honorable Awwal Okal kansila ne ya zo domin yaba wa shugaban karamar hukumar Honorable Ibrahim Shehi kan irin ƙoƙarin da yake yi na wanzar da tarin ayyukan da al'umma za su amfana a wannan yanki.
Mai girma shugaban karamar hukumar Fagge ya yi ƙoƙari ya gyara sakatariyar Fage a kan kuɗi naira miliyan 5. Sannan ya yi ƙoƙari yanzu ana yin waɗansu sababbin ofisoshi na ma'aikata mai hawa biyu a kan miliyan 25.
To amma da san ba a ji wannan lissafe-lissafen yana fitowa ta bakin ku ba sai da aka jefa muku kalubalen cewar ba abin da kuke a wannan karamar hukuma ta ku ta Fage.
Kamar dukkan asibitin da yake karamar hukumar Fagge, ba inda ba mu sa gado da kayan hansar haihuwa ba kyauta. Sannan kuma game da ɓangaren ilimi, dukkan littattafai da kayan koyo da koyarwa da chalk da littattafan da yara ake raba musu da uniform da rijistoci da skin book, duk ba wanda shugaban karamar hukuma bai raba ba na kimanin wajen miliyan 10 ko 20 a cikin wannan karamar hukumar Fagge.
Amma shi wanda ya jefa wannan kalubalen ya ce ba abin da kuke yi, jagoran ku ne fa.
Duk Fage ba jagora kamar Ali Baba Agala lafiya, kuma ya yaba. Sannan mai girma uwarmu Gwaggwa uwan marayu ta yaba da wannan aikin da muke na karamar hukumar Fagge ƙarƙashin Ibrahim Shehi.
To shi fa dan majalisar tarayya ba jagora ba ne ba?
Shi ma ya yaba.
Honorable Awal Okal kenan, kansila kunshin majalisar karamar hukumar Fagge. Ga dukkanin masu bibiyar sha'anin siyasar jihar Kano suna sanar da yadda wata kotu ta umarci gwamnatin jihar da ta biya ɗan jaridan nan Jafar Jafar, mawallafin jaridar Daily Nigerian, kuɗi har naira 800,000 biyo bayan ɓata masa lokaci da kotun ta la'akari da shi kan shari'a faifan bidiyon dala da aka fafata tsakanin ɓangarorin biyu. A yanzu haka dai tuni Jafar Jafar ya dafe waɗancan kuɗaɗe, har ma kuma ya ga dacewar ɗora naira 200,000 akan waɗancan kuɗaɗe suke naira miliyan 1 cif domin mika su ga sashen ba da tallafi ga mabukata na shirin Inda Ranka a wannan gida na Radio Freedom. Dalili kenan da ya sanya 'yan gwagwarmaya irin su Comrade Kabiru Sa'idu Dakata suka ga dacewar yabawa Jafar ɗin kan wannan namijin ƙoƙari na jin kan malam talaka.
Ita wannan gwagwarmaya da Jafar Jafar yake yi, yana yi ne domin mahukunta su yi abin da ya dace da za a inganta rayuwar talakawa. Lokacin da kotu ta yi umarni a biya shi wannan kuɗi naira 800,000 domin ɓata mishi lokaci da aka yi, sai ya ga cewa to wannan wani abu ne da gaskiya ta fara halinta, kuma addu'o'i ne da talakawa suka daɗe suna yi. Saboda haka shi ba zai amfana da wannan kuɗin ba. Hasali ma sai ya ɗauko ƙarin 200,000 ya cika suka zama miliyan 1, ya ce a yi amfani da waɗannan kuɗaɗe domin a yi abin da zai taɓa rayuwar talakawa. Sai muka yi shawara mu da muke kusa da shi, sai muka ga a zazzaɓo mutane marasa lafiya wanda kuɗaɗen nan zai taimaka musu. Kuma mun san wannan gida na Freedom yana da tsari da yake karɓar takardu daga gurin talakawa marasa lafiya da neman taimako. Muka ce a zazzaɓa a cikin waɗannan mutane domin a yi musu amfani da waɗannan kuɗaɗe. Saboda haka muna addu'a Allah ya ƙara kare shi, ya bashi nasara a wannan gwagwarmaya da yake yi.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, musamman Ibrahim Isaac ɗan uwarnu, Khalid Shatima, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Zilahat Yusuf Aji da Umma Suleiman. Nasir Salisu Zango ne mashirin shirin.
Ni Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.